Amma yanzu ki duba yadda waƙa ya zama ruwan dare. Kowane kala in ya bayyana sai an saurara. Yanzu har halatta ta ake. Annabi ya ce duniya ba za ta tashi ba sai an halatta kaɗe-kaɗe da wage-wage. Yanzu ba gashi an halatta ba? Mutane sun halatta da directly, har akwai masu ba da fatawa ma cewa halal ne. Hadisai sun zo suna haramta jin waƙa da kaɗe-kaɗe. Malamai yanzu su zo suna halatta. Kuma yanzu ma shiga saboda bala'i da wuce gona da iri, za a zo a ɗauko wannan kaɗe-kaɗen nan, kayan Yahudawa, a zo ana yaban manzo Allah da shi, ana yaban Allah da shi. Kina ji ana kiran sunan Allah ana gula, ana kiran sunan manzon Allah ana gula. Abinda annabin ya yaka, mutane yanzu shi da shi suke yaban manzon Allah, da shi suke kuzanta annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce wannan dan fa yana daga cikin sautin shedan, sauti ne na shedan. Ki duba maganar da Allah subhanahu wataala ya a cikin suratu Luqman, ya ce wa minan nasi me man yashtari me lahwal hadisi liyudilla me an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidha huzwa ulaika lahum me azabu muhin. Allah ya ce daga cikin mutane akwai masu siyayya shashiyar zance, suna batar da mutane daga hanyar Allah, suna riƙenta a matsayin izgilanci. Yanzu har zaki ga mawaki ya zo ya zauna ana hira da shi, yana cewa baiwa ce daga Allah, baiwa ce daga Allah. Ya ce wannan waƙar ma da kake gani, billahi lazi har hasada ake mu, wai abin da zai je wuta ma wai hasada ake mishi. Hasada maka hasada zaka je wuta? Barin ma waƙoƙi da ake ta siyasa ma a ta cin mutuncin juna a cikinsa. Yanzu mawaƙa a ƙasar nan sun fi malamai kima da daraja. Akwai mawaƙin da a Najeriya yanzu bodyguard ke bin shi da bindigogi ana gadonsa. Mawaƙi ne fa, kuma wallahi ba ilimin arabu ba na boko. Kawai dai waƙan nan da ya samu baiwanta, yanzu mutane kawai an zo da manyan 'yan siyasa da masu hankalinmu da dattawanmu, wai duk kowa ya zama kawai inda kika san mai nuna musu hanya. Can wata za ki ga ta lalace kawai fa, ta gama lalacewa, ta gama tabbadewa, dare guda sai ki ji an ce ta zama sayyada, ta zo ta kama waƙe manzo Allah. Shikenan an yafe bata, ta ci banza, duk abin da ta yi ta ci banza. Sai ki zo ki ga mutane wasu suna yaban manzo Allah, ki ga mace tsirara ko hijabin kirki ba ba jikinta, ga ta nan ko sallah ba ta zama da shi ba, wai kuma wai sayyada ce. Sayyadan ku ne, mu dai ba sayyadan mu bace. Kuma wallahi ina gaya muku, ba yadda za a yi mutane Kur'ani da waƙa ya hada waje ɗaya. In dai kika lizimci sauraron waƙa, to ke da Alkur'ani kun yi ban kwana. Duk sabon waƙan da ya fito sai sun saurara. Ku duba waƙoƙin da ake yanzu ta baɗala, waƙoƙin batsa. Ku duba fa ku gani, ku sa a gidajenku, ku sa a ina, yara na ji baɗala ko ta ko ina. Da idan zaki wuce shekara 15 da ya wuce, zaki ji gidajen mutane na tashi da Alkur'ani. Amma yanzu ke yanzu dai in ce miki rabon da ke ji Kur'ani ya tashi a gidan wata, ko ki wuce ki ji Kur'ani na tashi Munshawi ko Khalilu Kusuri ko Ahmad Suleiman, dan Allah tsakaninki da Allah, makwabciyin ke sharban da kunna, ya sharban keki kunna, ya sharban makwabci ta da kunna. Kuna ji? Ni dai wallahi ban ji. Duk inda zaki wuce waƙa waƙa. Annabi ya ce yana daga cikin alamun tashin alkiyama yawaitan kaɗe-kaɗe da wake-wake, kuma alama ne ta bayyana dujal. Yanzu wannan waƙan ma fa da ake magana haramun ce, ita ma fa wai sana'a ce, ita ma wai sana'a ce. Sai ki ji mutum ya ce wai sana'a shi ne, hanyar cin abincin shi ne. Ya fa zagi wancan, ya ci mutuncin wancan, ya yi zamba, ya ƙarya, wai duk wannan hanya ce ta neman kuɗi, ta samun kuɗinsa. Kuma ki ga mutane wai har maula ake zuwa musu, har maula ake zuwa musu. Barna ce mai girma. Ki duba yanzu wata za shiga waƙoƙi ne cika wayanta from A to Z, ba kalar waƙar da bata da shi. Da azumi ma ba a tsira ba, tana nan wai waƙar na hana ta jin azumi. Wayan ba ana yi ana sauraron waƙar ba, wallahi azumi ya kusa kashe ni. In kina neman abin da yake dasa munafinci a cikin zuciyar mutum, ba kaman waƙa. In dai kina so ki zama munafika original, to ki rizimci sauraron waƙa, za ki zama cikakkiyar munafuka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa haka yake shayar da zuciya munafinci.
Kuma zai sa ki ki Alkur'ani, ki ki duk. Yasa za ki ga da an kunna Alkur'ani sai ki ji wasu gaba ɗaya abin ya dame su, ba sa son ji, saboda ba waƙar ta mai gurbin wa Alkur'ani mai girma. Wani haka zai kunna waƙan nan tun daga dare har safe yana jin ta tana kunnensa. Wasu sun kusa kurmancewa saboda jin waƙa. Kullum da iya fisa kunne ana jin gula dum dum dum, ba dole dodon kunnen ke samu matsala ba. Akwai matsala. Yanzu nan wata za ki ga ta haddace waƙa ya kai 5 ko 10. Kowane waƙa in kika ɗauko, inda kika san alaran biya za ta ƙarasa miki. Kina jawa kamar yadda kake gada ana jawa masa alaran ba karatu a wajen musabaka, kina ɗaukowa sai ta ce wannan mawaƙin shine wane, kuma ga yadda waƙa yake. Hatta ba kowa zaka kalewa ta san duk sunayen mawaƙan nan. Duk sabon waƙan da aka yi sai an je an saurara, na cin mutuncin mutane, na zagi, duk sai an je an saurara. Nan dukiyar mutane ke karewa. Masifa ce mai girma. An wayi gari yanzu ma har ana ganin waƙan ma ba haramun bace. Wa ma yake sauraron waƙa yake jin cewa laifi yake? Ba sa ji kowa a cikinsa. Kawai normal ne kawai, ai nishaɗi ne, nishaɗi ne kawai. Cikin gida waƙa ba dole aljanu su tara su zo su kafa yadda kwata a gidanki ba. Waƙa sai ki ji mutum, ni malam aljanu sun dame ni, so nake dan Allah a bani ba azkar. Azkar kare za mu baki, gidanki kin cika shi da waƙa, ba dole aljanu su dame ki ba. Ai matakin farko na karya garkuwan aljanu a gida a riƙa sa karatun Alkur'ani, a daina sa waƙa. Masifa ce mai girma. Amma akwai waƙoƙin da kuma sun halatta. Akwai waƙoƙin da sun wa ba haramun ba ne. Yanzu kamar waƙar da za a yi ta yaban manzo Allah, babu gula a cikinta, babu kiɗi da wannan. A'a, waƙa ce ziliyar, ana kuma amfani da ita da salo mai kyau, kuma da ba ma manzo Allah haƙƙinsa. Wannan babu laifi a cikin irin wayannan waƙoƙin a saurare su. An fahimta? Ba laifi irin wayannan waƙoƙi. Amma duk waƙar da aka sa gula ana cashewa, to kai ma dai ka san. Kuma za ki ga mutane ma ko abin mamaki, wani ma waƙa ma wala bai san me yake faɗa ba, ita ma kanta bata san me yake faɗa ba. Wani waƙan ma wallahi da Hausa aka yi shi, amma wallahi ba ma ta fahimci me ake ba, gula kawai take bi. Ni akwai waƙan da na gani, waƙan nan ina ji an yi shi ina ga shekaru wajen 20 da ya wuce. Waƙa ce da Hausa. Sai ga wani ɗan China ya ɗau waƙan, ya ji ya koya Hausa, ya ɗau waƙa yana yi. Wai ma Hausa wanda suke sauraron waƙan shekaru 12 wasu wasu taɓa fahimtar ma'anar waƙa masu bakin nan China. Kenan duk shekarar da ake ta ji waƙa duk gula ake ji. Kuma wannan waƙan da kuke ganin ta, raba mata da ita abu ne mai wahala. Su mata nan ne inda su wannan nasu bajintansu yake. Kuma ta zo ce ta complain, malam ni wallahi karatun nan da aka yi ban fahimta ba. Ya za a ki fahimta, ƙwaƙwalwa ta cika da waƙa. Ki je islamiyya ki kasa gane karatu, gobe ki je ki kasa gane, jibi ki je ke ba za ki tubi kanki ba, gidanki kullum kiɗa. Yaran ki ga nan ba waƙar da ba su iya ba. An tura su islamiyya hadda baya zama. Kuna ta biyan kuɗin islamiyya banza, ƙarshe ku zo ku ce malaman ne ba sa koyarwa. Kullum kin cika gidanki da kiɗa, kuma ki zo ki ce malamai ne ba sa koyarwa. Aƙalla ma dai yaran ki suna karatun izo 2, ki riƙa sa musu izo 2 a gida suna saurara, ba a yi. Sai an magana sai a ce islamiyya ne ba koyarwa. Ai kun ci amanar malaman kuwa. Amma waƙoƙi da za a yi su masu ma'ana ta yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma waƙa da za a yi ta dai wadda za ta isar da wani saƙo, an fahimta, wanda babu zamba a cikinta, ba cin mutunci, ba zagi, kuma babu kaɗe-kaɗen da zai zo haramun ya shigo cikinsa. To irin wannan waƙan ba laifi ba ne an saurare su. Shi ma ɗin kar ya zama na cewa rayuwarki ya ta'allaka kan waƙan ba sauraron Qur'ani. Amma ko kuma irin wannan waƙan ba kaunan shi kuke ba, ko kun fi son begula wanda za ki ga ko A bai sani ba, ABCD wannan ba zai iya karanta miki from A to Z ba, amma billahi lazi kullum waƙan turanci za ki yana ji, kuma duk ya haddace, bai san ma me ake faɗa ba, amma duk ya haddace. Wata ta haddace waƙan India, kuma ba Indian take ji ba, ita ba jin Indian ba, kuma ta haddace waƙan India.